لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
يا ابن الرسول محمد تجاني وأحمد، نلت مقامات فلا أدري أنت تراه مشافعا يسا بدون تردد.
صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا أنت وجدت الأسرار أنوارها كان تنجد، يا مصطفى من مصطفى قطب القلوب ممجد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا يا شيخنا يا قطبنا يا غوثنا يا مرشد، تجاني له المدى شيخ تجاني سندد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا شيخ تجاني سميده، شيخ تجاني سمدد، شيخ تجاني أريخي، شيخ تجاني سندد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا شيخ تجاني له المدى، شيخ تجاني سندد، إني أحبك من كذي حبا شديدا سرمد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
إني أحبك من كذي حبا شديدا سرمد، حبا شديدا سرمدا، حبا شديدا سرمدا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun yi sallah juma'a lafiya. Allah ya karɓa mana, ya datar da mu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya zuwa anjima mu je mu halarci zikirin juma'a a albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, a gurguje, akwai wani lauya na ko na Abdul Jabbar ne dai ko dai ba na shi ba, ala ayyi halin dai ya fito a fejin yana neman ya nuna ma cewa shi ya fi ma Abdul Jabbar ɗin, ya fi shi wayo, sannan kuma shi inda shi ne ma a yadda yake nunawa, wato a wannan mauƙifi shi zai fi yin Abdul Jabbar ɗin, wato performance kenan, zai fi shi taɓuka wani abu. Ya shigo da wasu maganganu wanda suke na falsafa, wanda suke kama da wato wasa da ƙwaƙwalen mutane. Domin shi wannan kes na Abdul Jabbar abu ne wanda na nesa da na kusa duka ya fahimci inda wato al'amura suka sa gaba a ciki. Batun ka zo ka kawo dinga ba da misalai na turanci cewa al'amari akwai abin da yake majazi, akwai abin da yake haƙiƙa, wannan ba shakka Haka ne. Amma mauƙifin na Abdul Jabbar ba wannan mauƙifin ba ne ba. Eh, ba wannan mauƙifin ba ne ba. Kawai an riga da an ba da misalai, kowa ya san me ya faru. Abubuwan da yake faɗa ca yake ga suna a cikin a hadisi mai lamba kaza an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza. A hadisi mai lamba kaza an ce da ku je ku duba. Hadisi mai lamba kaza an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, a je a duba. To abin da ya rage me ake nema a gunshi? Ai ba wani dogon abu ba ne ba. Irin yadda aka mishi haka ake buƙata. Abin da ake buƙata nuna gurin yadda aka yi mishi din, haka ake buƙata. Hadisi mai lamba kaza gashi mun ɗauko mun buɗa, kai ma ka zo da littattafai 500, ɗauko ka nuna. Amma malam lauya shi ma ya shigo fagen da ba nashi ba, kuma yana ƙoƙarin ya nuna cewa shi ya ma fi. To ai kai da ma kai aka tura ma ka wakilce shi tun farko, kana ina aka yi abin? Saboda haka ƴan uwa, wannan ba wani abu wanda yake sabo, abu ne da an riga an yi shi, duniya ta shaida. Kuma mutumin nan akwai guraren da yake cewa ko bacci yake yi a tashe shi zai, ko daga bacci ya tashi zai ba da amsa, ko daga bacci ya tashi zai ba da amsa. Sannan kuma batun in dai ka riga da ka shirya, batun da wa za ka yi muƙabala, da wa za a haɗa ka, da su wa za a haɗa ka, wannan ai duk ba hurumin ka ba ne ba, ba hurumin ka ba ne ba. Kai dai ka tabbatar abin da ka faɗa ɗin haka ne, kuma an tambaye ka za ka nuna. Matsala abin da ya same ka kenan, wanda yana daga cikin jahilcin da Maulana Prof ya ce shi Abdul Jabbar akwai jahilci a tattare da shi. Wato bai taɓa tsayawa a harkokin karatu na zamani, bai ɗan yi mumarasar wannan ba. Ya ga yadda za ka je ka yo bahasi kai ɗalibi a titsiye ka. In ka yo bahasi musamman a mustawa na sama daga magister zuwa PhD, sai an ma titsiya kusan biyar, titsiya ɗaiɗaiɗai kusan biyar, sannan za a wuce a tabbatar da abin da kai. Na farko za a haɗa ka da supervisor, wanda sai ka je ka yi proposal aikin da za ka yi ma yaya za ka yi shi. Idan ka yo, supervisor ya ce eh wannan ya yi a guna, to shi kansa supervisor ba a yadda ba sai an zo an kawwana lajina ta masana wannan fannin su zo su kewaye ka da kai da supervisor, a ce ku kare wannan proposal ɗin, hudda ɗin da kuka tsara kuka ce ta yi, a zo a kare. In suka yadda suka karɓa, shi kenan ta wuce mataki na ɗaya, ta wuce gurin supervisor. Mataki na biyu ta wuce wajen board da aka haɗa maka, ta wuce mataki na biyu kenan. Mataki na uku, wannan hudda ɗin ita ce ya za ma ka gabatar da aikin. Mataki na uku shikenan sai ka je ka yo aikin. Idan ka yo aikin kai da supervisor ka, kana nuna mishi, kana nuna mishi, in ya ce ta yi to shikenan sai a kuma zuwa a sa maka board. Duk abin da ka sa a cikin wannan littafin sai ka kare shi. Duk abin da aka tume ka, me yasa ka ce kaza a guri kaza, ka ba da amsa. Wannan kaza ina gurin, a wani littafi na duba babu, kai ina ka gano? Haka dai ka wuce wannan matakin almunaqasha ad-dakiliya kenan. To duk da haka kuma ba a yarda ba, shikenan sai a tafi wata jami'an, sai a je a gayyato wani malamin da ake ce mishi a external kenan, wato almunaqishul khariji, sai ya zo ya zauna ya titsiye ku gaba ɗaya da ku malaman da shi ɗalibin. Ya aka yi kuka ce wannan bahasin nasa, wannan aikin nasa yayi? Ya zo ya nunnuna gurare da yake ganin yana da tambaya a kai, ɗalibi ya amsa. Sai an tabbatar da wannan sai a ce mishi eh to wannan bahasi naka yayi, a iya bugawa a fita, ya zama ilimi, ya zama masdari, ya zama wani abu da za a yi amfani da shi. To wannan cika kuri da kake duk rashin wayannan harkokin da baka yi ba ne. Amma ba da haka ba, idan ka yo abu to za a titsiye ka ne a ce yaya abun yake. Kai kuma dama already duk abin da ka yi already ka riga ka tanade shi, ka sani. Da haka ba wata maganar abu, ba wata maganar wai a zo a yi ta wani cewa waye sai an yi awa ɗaya, sai an yi awa waye, sai an yi waye. Wannan ba wannan maganar. Domin cewa kake abin da yana nan a tattare. Su kuma wayannan malamai ne. Ai ɗalibai su ne wanda ba su da kai za ka yi musu dogon bayani su gane. Su ko wayannan suna da ilimi. Duk abin da kake suke gaban ka suna da ilimi, sun sani. Ba sai kai musu wannan dogon bayanin awa uku ba. A'a, tsaya kawai ka gaggaya musu, su ma za su gano al'amarin. Saboda haka abu an riga an yi shi, ka an gano cewa ba ka da amsa. Kawai abin da ya ɗauke ka shine ƙiyayyar wasu mutane. Saboda haka da kuma wato a san ka yaƙe su, ka baƙanta su a idon mutane. Saboda haka sai ka ɗauko.
Wasu baƙaƙen abubuwa sai ka ƙirƙire su, sai ka liƙa musu, da ka liƙa musu sai ka ce su ne suka yi. To sai Allah ya kama ka, ya zama ashe ba su suka yi ba, kai ne kai. Eh, sai Allah ya kama ka, ya zama abin da kake so a dinga kallon su da shi, kai yanzu kai ake kallo. Eh, abin da kake so a dinga kallon su da shi, kai ake kallo. Da wanda ba su bayin Allah ne, waliyan Allah, yardaddun Allah, naman su wato sammu ne da shi. Yawwa, kaidun da ka shirya musu sai ya koma maka kanka, kake girban abin da ka musu. Shine kawai batun ku zo ku yi ta wani abin nan, wannan bai taso ba. Sannan abu na biyu, shi kwamishinan addinai kenan wanda ya ɗau gaɓaran shirya wannan al'amari, muna mishi wato fata alhairi akan na ga yayi bidiyo cewa shi ma wannan lauyan yayi musu wasu tuhume-tuhume da ba za su ƙyale shi ba. Wannan abu ne mai kyau dan kada a yi wasa da hankalin mutane. Wannan shine magana ta ɗaya kenan a gurguje. Magana ta biyu, tsakanin wato masu yi da gaskiya da wanda suke yi da wata manufa. Majan nan da aka yi ta, an yi ta ne domin an haɗu an yi ittifaƙi cewa wannan katobara da Malam Abdul Jabbar yake yi, babu shakka katobara ce wadda ya kamata a haɗu a dakatar da ita. Saboda haka ɗan matsalar network muka samu. Saboda haka aka yi ittifaƙi kan cewa ya kamata a haɗu a kawar da wannan ɓarna da Malam Abdul Jabbar yake yi. Ɓarna ce. Saboda haka aka haɗu aka faro aikin nan har aka zo wata gaɓa muhimmiya. Da aka zo wannan gaɓar muhimmiya, saboda haka aka kawo inda aka kawo yanzu, sai wasu sai suke ganin cewan to ya kamata mu haskawa al'umma, mu nuna cewa yaƙin nan mu ne muka yi shi, yaƙin nan mu ne muka yi shi, mu muka ci nasara, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. Wanda a zahirin hakan abin da ke nunawa yana nuna cewar kenan akwai wata ɓoyayyiyar manufa da aka yi. Saboda haka sai wasu suka fara tunanin to bari mu maza mu janye hankalin mutane daga kan al'amarin. Wannan ina maganar limamin Central Mosque kenan. Bari in shigo da wata magana wadda za ta janye hankalin mutane, mu nuna cewar ga wani jagora can a cikin 'yan Tijjaniya wanda yake wa wannan abin bita da ƙulli, dan ya zamana al'umma daga yanzu zuwa gaba su dinga ganin cewar wannan yaƙin fa wata ƙungiya ce ta yi, babu fa maganar wani Tijjaniya, domin ga wani wanda yake shugaba ne a tafiyar yana yaƙi da abin. Saboda haka dama wancan ɗin shine aƙidan kaza, sai ya amfani da wannan daman don ya ɗauke hankalin mutane. Saboda haka ya faɗa kafin shi ɗaya daga cikin members da aka yi abin da su, Bashir, wannan Bashir Abdulhamid, da aka yi abin da su, shi ma sai ya fara yin magana akan Prof, akan wani jawabi da Prof ya. Saboda me? Dan su nuna cewa su ne suka yi wannan al'amari, babu wata ɗa'ifa, su suka yi wannan aiki, su suka yi wannan, suka ɗau gabaran wannan al'amari, kaza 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 kaza. Saboda haka sai ya zamana wato maja tsakanin masu gaskiya cikin nufinsu da kuma wanda suke masu ƙarya a cikin nufinsu, wanda zahiri ne ya nuna haka. To kuma dama duk inda haɗuwa ta haɗu irin haka, to za a yi Allah ya alƙawarin zai farraƙe a gane khabitha min at-tayyibi. Eh, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyibi wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fa yarkumahu jami'an. Da haka haɗuwar sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suke munafikai suke rabuwa cikin musulunci. Allah ya rabe tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, aka gane munafikai, aka gane sahabbai na gaskiya. To duk inda tafiya ta haɗu dama da wanda yake mai ƙarya da wanda yake mai gaskiya, to sai gaskiya ta yi halinta, sai an gane ina masu gaskiyan suke, ina masu ƙaryan suke. Abin da yasa na faɗa haka, mutanen nan iya kyautata zato an kyautata musu zato, iya dama an ba su dama a cikin tafiyan nan, saboda ana abin da ake kalla illar wannan mutumin, ai maza maza ai maganinta. Da haka abin da yasa na faɗa haka, zan ba da misali, kuma duk mai hankali ya tsaya tsayi ya yi tunani mai kyau a cikin wannan al'amari. Ka sa hankalinka da lura da tunani.
Tun da aka yi muƙabalan nan zuwa yau, tsiyan nan da aka yi na Abdul Jabbar zuwa yau, akwai Shek Abubakar Maɗatai. Ka tsaya ka kawar da ƙungiyanci da ɓangaranci, ka kawar da shi, ka tsaya ka yi amfani da hankalinka, ka yi tunani da shi. Tun da aka yi tsiyan nan na Abdul Jabbar kawo yau, kaji ya sauka daga kan wannan ƙadiyar ta yaƙi da Abdul Jabbar ya koma wani abu daban? Tun da aka yi abin nan zuwa yanzu, me yasa? Me yasa? Saboda shi dai wannan ƙadiyar ita ce a gabansa. Wannan ƙadiyar ita ce a gabansa. Don haka bai da lokacin da yake ganin zai sauka daga wannan ƙadiyar ya koma wata. Tun daga lokacin daidai da ahadith wanda ba a saka su a cikin wajen titsiye ba, ana gama titsiyen nan shi kuma sai hankalinsa ya dawo kai. Da irin shubuhat da shi Abdul Jabbar ya dinga tayarwa a gurin titsiyen, wanda babu lokaci isasshen da za a bashi amsa. Saboda haka ana dawowa, Sheikh Abubakar Maɗatai hankalinsa sai ya kai wannan gurin, yake gabatar da karatuttuka a kai, yake ɗaukan hadisan ɗaya bayan ɗaya, masail ɗin ɗaya bayan ɗaya, har yau ɗin nan. Wani gurin ya je a fejin Sarki Zaki, wani gurin ya yi a channel ɗin shi na YouTube, Maɗatai TV kenan. Haka dai kullum in zai magana hankalinsa shi ba har yau ba a ɗauke shi da abin ba. Kuma dama mu ba mu san wani wanda ya tsaya ya ƙoƙari ya yaƙi wannan bawan Allah Jabbar kamar Malam Sheikh Abubakar Maɗatai ba, hafizahullah, ba mu sani ba. Wanda ya yi littafi a kan shi, kuma shi ya dinga kiran gwamnati, ya dinga kiran gwamnati a haɗa wannan al'amari, a haɗa wannan al'amari. Aka zo aka yi wannan al'amari zuwa yau ɗin nan, har yau bai sauka daga layi ba. Amma waɗanda su kuma dama 'yan ratse ne, 'yan shigege ne, ana yi kawai su abin da suke so, har wanda suke cewa ai mu ba ma magana a kansa, mu ba mu da lokacin sauraron shi, kaza kaza. Ana yin muƙabala, ana yin tsiye, sai gashi duk sun fito sun yi innar suna ta magana, saboda me? Suna ganin cewa ai an ci nasara, kuma su ɗin nan ɓangaren su ne suka ci nasara, to bara mu fito mu kuma yi wa al'umma bayani kaza kaza kaza. Wanda kafin nan duk ba a jiye su ba, ba a ji aman su akan ƙadiyyan ba. Da haka ƴan uwa su gane wannan. Ku lura tsai, ku duba ku ga Sheikh Abubakar Maɗatai, ku duba majalis ɗinsa da ya daga bayan tsiye zuwa yau, ku ga ya sauka daga kan maudu'in Abdul Jabbar? Har yau bai sauka ba. Wato shubuhat ɗin da ya yi itharar su a wajen taron da bayan taron, da wanda ba a saka su a cikin taron ba, iya wannan audios guda tara da aka sa, to akwai wasu wanda ba a saka su a gurin taron ba, yanzu su ya koma yake ta yin karatu a kansu, yake ta yin karatu. Amma su wayancan tuni sun tafi wasu layukan, su fusgo wannan, su fusgo wannan, su fusgo wannan. Da haka ƴan uwa su fahimci wannan. Bayan haka, abu na uku shine maganar wani limami da ake ce ma Digital Imam, ko Shek Nura sunansa ina ga, shi ma ya yi magana akan muƙabalan. Da ya magana akan muƙabalan, saboda haka sai ya nuna shi ma yana da shakku akan yadda wasu abubuwa suka dinga faruwa bayan an yi tsiyan, ya nuna yana da shakku. Sannan kuma sai ya maganar Prof Makari da kuma wannan limamin Central Mosque, wannan ai limamin Central Bank kai, wannan Abdullahi Gadon Ƙaya, sai ya maganar su. Ya fito ya ce kawai ya fito ya bashi haƙuri, ya fito ya bashi haƙuri in ya san ba haka ba ne ba abin nan da ya faɗa, in tuhuman nan da ya yi ba haka ba ne ba, to kawai ya fito ya bawa Prof haƙuri. Wanda kuma shine magana ta gaskiya. Abdallah Gadon Ƙaya, an jinkirta maka, an jinkirta maka kan maganan nan. Ya kamata ka lura da wannan kawaicin da aka maka, ka fito kan aje kotun nan ka janye wannan magana. Shine magana. Idan ba haka ba kuwa, zuwa kotu ba fashi, yan uwa. Kada ku zaci an ji shiru ko wani abin nan. A'a, zuwa kotu ba fashi insha Allah. Kaman an bashi, ana bashi ɗan dama ne, ko zai yi tunani ya ga cewa abin da ya yi ɗin bai dace ba, ya zo ya janye, to shikenan, walillahi alhamdu. Amma idan ba haka ba, to zuwa kotu yana nan a table. Wannan tsari da ake, a wannan tsarin ake. So da haka kuma muna kira ga jagororinsu. Jagororinmu ba gidadawa ba ne, sun san abin da suke yi.
Sun san abin da suke yi sarai, ba za ku musu wayo ba. A batun wani ziyarce-ziyarce ya taso yanzu a ga wannan ya tashi ya tafi nan, wannan ya tashi ya tafi nan, wannan duk ba zai kai ba. Jagororinmu suna sane, duk al'amuransu ala basiratin suke yi. A zo a ziyarci wannan jagora, a zo a yi bambaɗanci a gaban shi, a yi wane ne, a wane ne, ko alabashi ziyara lillahi ce ko kuma ziyara ce da roƙon iri dai. To a sani wannan magana ta Maulana Prof, jagororinmu sun san wato illan tuhuman da aka masa, sun sani. Ba abu ne kawai da za a zo da an kawo ziyara a bijira a ce ayi abin nan a sa baki a bari kawai a bari ba. A'a, eh za a bari, amma ga abin da ake so, ya zo ya janye. Idan bai janye ba, in ba zai janye ba kam to za a je kotu. Amma yadda kuka zo ku nemi cewan a yi haƙuri a bar maganar, to shikenan za a bari, amma ku je ku sa shi ya fito ya janye. Ba kuma wasan kwaikwayo ba, ba wasan kwaikwayo ba. Ya fito ya nuna cewa ya janye. Idan ba haka ba ko za a tafi kotu akan wannan maganar. Batun ziyarce-ziyarce duk bai taso ba. Ziyara bata taso ba ta sa a janye wani al'amari. Al'amari yana nan da haka ƴan uwa a san wannan. Saboda haka kuna kallo kuma yadda mutanen nan wuta ta kama a gidan nasu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yau a gidansu abin da suke wa mutane, su ne kaɗai musulmi, su ne kaɗai 'yan sunna, su ne kaɗai kaza, su ne kaɗai kaza, su ne kaɗai suke addini daidai. Duk wanda ba su ba ɓatacce ne, duk wanda ba su ba ɓatacce ne. To yau gashi abin da suke jifan musulmi da shi, yau gashi junansu suke jifan junansu da shi. Saboda haka yau gashi an samu a cikinsu wannan ya zagi Dr. Sani, ya ce mai ɗan bid'a. Dr. Sani wanda su wani ƙiddisinsu ne, wannan ɓangaren Dr. Sani wani ƙiddisi ne, Rijiyar Lemo ba a taɓa shi nan, in ka taɓa shi ka taɓo musu wani ƙiddisinsu. To yau gashi ɗan cikinsu ne ke bid'anta shi. Yau ga wannan dabbar dawar ta Izala, naman dajin nan na Kaduna, shi ma yau ga wani ya taso shi a gaba. Kai wannan abubuwa ni ba zan iya maimaita su ba ma, abubuwan da yake faɗa. Har yana cewa idan ya mutu wai munna za su yi, idan dabbar dawar Izala ta mutu munna za a yi, ba wani kaza munna. Wannan ba junansu ba suke jifan junansu. Wannan shi dabbar dawa ta fito ta yi magana akan Sa'idu Mai Kwano, ana yi mishi raddi. Saboda haka shi kuma wannan ya fito a ɓangaren Sa'idu Mai Kwano, shi kuma yana ba wa Sa'idu Mai Kwano raddi, kariya, yana nuna cewa abin da Sa'idu Mai Kwano yake kira shine abin da yake daidai. Da haka gashi abin nan da yara suke cewa a casu a casu, gasu suna casuwa i junansu. Wa kafallahu al-mu'minal itala. Dama tun farko da ba haka suke ai a rarrabe, ga waccan ta Jos da ta Kaduna, ai dama ba a ga maciji da nan da nan ɗin, hargitsi ake yi. Saboda su na Jos suna nan akan cewa lalle lalle yan ɗariƙa mushrikai ne, kaza kaza kaza. Su kuma wayannan taƙiya suke yi, suna ganin cewa ba zai yiwu a yi wannan da'awan ba, dole a canza tsari. Ba wai ba su yarda mushrikan ko ba, sun yarda sun tabbatar, amma dai suna ganin yin hakan ba zai sa su cimma gacin su su samu nasarar da suke yi ba. Saboda haka suka aje makamansu, suke wasu 'yan dabaru, suke wasu 'yan siyasa siyase, wanda duka mun riga da mun sani. Saboda haka 'yan uwa a lura da kyau, gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata. Wannan shine ta'aliƙat ɗin da zan yi akan waɗannan batutuwa. Sannan lallai muna godiya ga ɗimbin mabiya wannan feji, ƙwarai kun burge ni. Abin da kuka yi ɗin nan ya ƙara min ƙwarin gwiwa wallahi. Wato batun channel ɗinmu da na yi magana na Annahjul Hamid TV da yake kan YouTube, daga ran da na yi magana zuwa yau, wato adadin da suka Amsa kira suka mana subscribing, wallahi ya bani al'ajabi, ya bani mamaki a ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen cewa eh, lallai kuna tare da mu 100% akan wannan harka. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Waɗanda kuma subscribing yana da wahala saboda yanayi na Gmail, dole sai da Gmail akan YouTube ɗinka sannan subscribing zai yi. Wasu da yawa babu Gmail akan YouTube ɗinsu. To amma da hakan adadin da muka samu, gaskiya mun ji daɗi, muna godiya. Wanda ba su ji kiran mu ba, to muna daɗa kira wanda duk yake wannan feji ya duba, akwai link da muka sassaka na abubuwa akan fejin na YouTube, ya shiga ya buɗe ya yi mana subscribing, kuma ya sa dukkan 'yan uwa masoya su mana subscribing a fejin. Sannan babu shakka ba za mu manta da irin gudunmawa da Malam Nura yake ba mu ba, wato Mai Zumunci TV. Malam Nura Mai Zumunci TV yana ɗaukan gaɓaran yaɗa karatuttukan mu, kuma ba iya na yake tsayawa ba, yana ba da gudunmawa sosai wajen siyan data. Yana ba da gudunmawa sosai wajen siyan data da ake yi. Muna masa godiya. Fejinsa na YouTube channel ɗinsa Zumunci TV, muna mishi godiya da ɗawainiya da yake da kuma yaɗa karatuka da yake da kuma taimakon wannan tafiya da yake yi da aljihunsa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu. Saboda haka wanda duk ya kasa shiga ya yi subscribing, to bai da Gmail ne, sai ya buɗe Gmail, ya yi sign in, ya shigar da Gmail ɗinsa, to sannan zai yi subscribing, sannan YouTube za su ba shi dama ya yi subscribing. Shine kurin matsala. In dai ba matsalar service na data ya kasa shigar da kai ba, to batu ne na Gmail. Sai an buɗe Gmail an ɗora shi akan YouTube ɗin, sannan ka danna subscribing zai yi subscribing. Muna godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Kuma da abin da yake faruwa dangane da batun al'amarin nan na kotu da waye, to insha Allah za a ji mu. Za mu dinga sanar da ku abin da ke tafiya. Amma wallahi abu yana nan daram, ƴan uwa. Yana nan daram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaka yan uwa, ina mana sallama, mu yi juma'a ta gari.
إني ببابك دائما يا ذا البهاء والمجد، لا لتلافت عنكم يا سيدي يا سندد.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulallah.
يا شيخ التجاني نورنا دنيا وأخرى سيد، شيخ التجاني ملاذنا منقذنا عن جدد.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai Dilirwan, sunan channel ɗin Annahjul Hamid TV.
لا لا لتلافت عنكم يا سيدي يا سندد، ناجو إمامي يا كفي هذا الذي في مجدد.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. Insha Allah.
ما دام قول الكرموي يا ابن الرسول محمد، ما دام قول الكرموي يا ابن الرسول محمد.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
La ilaha illallah, la ilaha illallah. ‘Yan uwa, ma assalam, sai na Muhammadu Rasulullah.